Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin sikirin ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mahashek English, ko kuma ta shafin mu na Facebook mai suna Mahashek English. Mun gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana, sai mun ji daga gare ku. Mun gode. Ok, har yanzu dai muna nan a cikin matattakalar da muka kira matattakalar practical reading, wato koyon Turanci, matattakalar koyon Turanci, koyon karatun Turanci a aikace. Kuma a yau za mu tashi ne daga shafi na 9 na cikin littafi na biyu da muke karantawa a cikin wannan ajin. Kuma sannan kamar yadda al'adar shirin ta saba, za mu karanta karatun ne domin ya ba mu damar koyon yadda ake karanta karatun, sannan daga bisani mu karanta karatun tare da fassara dunƙulallun ma'anonin da ke cikin wannan karatun kamar haka. Kuma wannan karatun muna shafi na 9, sannan kuma za ɗori ne ko kuma ci gaba ne daga abin da muka fara a shafi na 8 a karatun da ya gabata. Don haka za mu ɗora ne daga na biyar. Na biyar, I see a bee. The bee is in the tree. Can you see the bee? I see a bee. The bee is in the tree. Can you see the bee? Na shida. Na shida. Yes, I can see the bee in the tree. And Ned can see the bee in the tree. Yes, I can see the bee in the tree, and Ned can see the bee in the tree. Na bakwai. I can see three trees. Three trees. 1 tree, 2 trees, 3 trees. I can see three trees. 1 tree, 2 trees, 3 trees. Na takwas. I can see three bees. 1 bee, 2 bees, 3 bees. Na tara. 1 and 1 are 2. 1 and 1 are 2. 2 and 2, 2 and 1 are 3. To yanzu kuma ga fassarar abubuwan da muka ji kamar haka. Na biyar, I see a bee. Ina ganin ƙudan zuma. I see a bee. Ina ganin ƙudan zuma. I see a bee. Ina ganin ƙudan zuma. The bee is in the tree. The bee is in the tree. Ƙudan zumar yana cikin bishiyar. The bee, ƙudan zuma, is in the tree. Yana cikin bishiyar. Can you see the bee? Kina iya ganin ƙudan zuma? Can you see the bee? Kina iya ganin ƙudan zuma?
Yes, na shida. Yes, I can see the bee in the tree. Eh, ina iya ganin ƙudan zuman a cikin bishiyar. Yes, I can see the bee in the tree. Eh, ina iya ganin ƙudan zuman a cikin bishiyar. And Ned can see the bee in the tree. Kuma Ned ma yana iya ganin ƙudan zuman a cikin bishiyar. And Ned can see the bee in the tree. Kuma Ned ma na iya ganin ƙudan zuman a cikin bishiyar. Na bakwai, I can see three trees. I can see three trees. A lura da wannan. Wannan na farko na ce three, T H R E E. Wannan kuma T R E E S. I can see three, three, three trees. Saboda kuskure ne ka kalli wannan three tana nufin uku, wannan trees tana nufin bishiyoyi. Don haka kuskure ne mutum ya zo karanta su ya ce three yana nufin uku, ya ce three yana nufin bishiya, ya ce three. Uku tana nufin za a ce three, three, three. Ga wanda suka iya karatun Arabiya shine kamar fa, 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 wadda ake faɗa harshe a jikin haƙora na gaba. Three, three. Amma three ba a three ta ce three. I can see three trees. Ina iya ganin bishiyoyi guda uku. One tree, bishiya ɗaya. Two, two trees, two trees. Nan akwai gyara. Two trees, akwai s a nan. Two trees, bishiyoyi guda biyu. Three trees, bishiyoyi guda uku. Shi ma nan akwai gyara. Yawwa, yanzu aka gyara. I can see three trees. Ina iya ganin bishiyoyi guda uku. One tree, bishiya ɗaya. Two trees, bishiyoyi guda biyu. Three trees, bishiyoyi guda uku. A lura da na ce one sai aka ce one, one, sai aka ce one. I can see three trees. Ina iya ganin bishiyoyi guda uku. Amma da za a faɗi bishiya ƙwaya ɗaya sai aka ce one, one tree, babu s, ma'ana bishiya ƙwaya ɗaya. Amma da suka kai guda sama da ɗaya sai aka ce two trees. A lura nan three aka ce, amma nan da suka aka ce two sai aka ce two trees, bishiyoyi guda biyu. Three trees, bishiyoyi guda uku. Na takwas, I can see three bees. Ina iya ganin ƙudan zuma guda uku. One bee, ƙudan zuma guda ɗaya. Two bees, ƙudan zuma guda biyu. Three bees, ƙudan zuma guda uku. Shi ma in aka lura, I can see three bees. Ina iya ganin ƙudan zuma guda uku. Da aka zo ƙwaya ɗaya sai aka ce one bee, ƙudan zuma guda ɗaya. Amma da aka zo sama da ɗaya sai aka ce two bees. In aka lura nan an ce one bee, ƙudan zuma guda ɗaya. Amma nan da yake sun fice guda ɗaya sai aka ce two bees, sai da aka ƙara s wadda take nuna jimilla, ma'ana take nuna mai yawa. Two bees, ƙudan zuma guda biyu. Three bees, ƙudan zuma guda uku. Na tara, one and two are one and one are two. One ɗaya and one ɗaya da ɗaya are two, sun zama su ne biyu. Ma'ana ɗaya da ɗaya are two, sun zama biyu, ko kuma su ne lamba biyu. Two and one, biyu da ɗaya, are three, su ne ake kira uku, wato gwari-gwari kenan.
Daga ƙarshe, ga wasu kalmomi da aka yi amfani da su a cikin wannan karatun a cikin wannan akwatin kamar haka: C, B, 3. Ma'ana ana so a nuna muku kusan suna da wasali iri ɗaya waɗannan. C, B, 3 suna da sautin wasali iri ɗaya. Sai na gaba, C's, B's, trees, shi ma suna da sautin wasali iri ɗaya. Sai na gaba, 1, 2, 3, 1, 2, 3, shi ma suna cikin kalmomin da muka yi amfani da su a cikin wannan karatun. Sai na gaba, yes, you are, yes, you are. Wannan shine jimillar abubuwan da muka karanta a cikin wannan karatun. Don haka sai ku je a fannin aikin da muke kira do it yourself, ma'ana ku yi da kanku, ma'ana ku yi aikin da kanku a matsayin aikin gida da muke bayarwa mai taken do it yourself. Ku kalli wannan karatun, ku jujjuya shi, ku caccanza abubuwan da kuke sha'awar caccanza, ku maye gurbinsu da wasu abubuwa da kuke son sawa domin ku kwaikwayi wannan turancin kamar yadda aka yi shi, kuma ku ƙera naku turancin. Ku turo mana cikin ajujuwan da muka saba karatu da ku, za mu sanya muku hannu. Da fatan shi ma kun fahimci wannan karatun. Wato sai a matattakalar turanci ta gaba nake cewa mu zama lafiya.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.